Shi yasa an ce marigayi shugaban ƙasa, ni shaida ne, shi kanshi ya ce zai cire wannan tallafin man, saboda ya ce gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan wa'annan kuɗaɗen ba. Gyara ne, kuma gyara shi sai a hankali. Kuma magana ce ake ta ƙasa, miliyan 200 da wani abu muke magana. Bai yiwuwa kowa a yi mashi abin da ya kamata. Lalle ya cancanta a ƙara ba shi dama domin wa'annan abubuwan su tabbata. Sanin kowa ne, ba Najeriya ba, duk duniya cikin hali ake na matsin tattalin arziki. Saboda haka wajibi ne ma a yi mashi mai girma shugaban ƙasa godiya akan yadda ya tsare tattalin arzikin Najeriya. Yanzu haka reserve ɗinmu na waje a Bankin Duniya, muna da kuɗi sun kusan dala biliyan 50 wanda suke aje saboda ko da ta gyara ne, kuma gyara shi sai a hankali. Kuma magana ce ake ta ƙasa, miliyan 200 da wani abu muke magana. Bai yiwuwa kowa a yi mashi abin da ya kamata. Kuɗaɗen nan ƙaruwa muke, tattalin arzikin shi kanshi raguwa yake. Amma dole ne ake dubaru na hikima na zamani ta yadda za a yi a tallafa ma al'umma. Zan baka misali na cikin ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa yake yanzu, kamar 'yan makaranta. Kowa ya sani yanzu da kwai kuɗaɗe da ake basu, banda biya masu kuɗin makaranta ma, har ɗan allowance ake basu. Ka je ka tambaye su, za su gaya.